Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 18 kuma na ƙarshe da yardar Allah. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin kuma ƙarshe insha Allah. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da. Don haka sai kawai ya miƙe duk da yadda yake jin jikinsa. Bai jira komai ba ya kama hanyar gida bayan ya kora ruwan lemon don ya samu sauƙin ciwon maran. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ba ƙaramin gudu ya sharara ba har Allah ya kawo shi gida. Ƙarfe 7 na dare ya isa gida, alhamdulillah tunda ya isa gida lafiya. Yana fakin a harabar gidan ya faka motar, bai shiga cikin gida ba sai da ya gabatar da sallar magriba. Kai tsaye yana fitowa daga sallah falon Anty Mama ya shiga, a burinsa ya soma tozali da abar sonsa Ni'ima. Sallama ya yi, Anty Mama da ke zaune tana duba wani littafi ta ɗago kai tare da watsa masa harara. Ko sallamar sa bata amsa ba saboda tsabar takaicinsa ta ce saboda tsabar takaicinsa da take ji. Jiki a sanyaye ya ƙarasa inda Anty Mama take tare da zubewa a ƙasa. Muryarsa na rawa ya soma gaida ta. Hararan dai ta kuma kai masa ta miƙe za ta bar falon. Da sauri ya sa hannu tare da riƙo ta har ƙwalla sun soma taruwa a idonsa. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Don Allah Anty Mama ki yi haƙuri, ni mai laifi ne a gurinki, amma ina neman yafiya." Cikin hawaye yake maganar. Anty Mama dai shiru ta yi don fa Abdul ya gama cusa mata takaici. "Ina roƙonki da Allah ki yi haƙuri, wallahi fushinki a gare ni babban tashin hankali ne." Anty Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Abdul Nasir, ka bani mamaki fiye da tunaninka. A ce ka tafi ka bar 'yar mutane a gida ko ka damu da jin lafiyarta ballantana ta ɗanka, ka je ka yi zamanka, yanzu mai za ka ce min kuma? Ki yi haƙuri, na yi laifi kuma insha Allah ba zan kuma ba. Ni ba ni kaiwa ba, matarka ka yi wa laifi, don haka ita za ka nema, ka nemi yafiya a gare ta. Ke ma na ɓata miki Anty Mama, ki yi haƙuri ba zan kuma ba." Tashi tashi Anty Mama ta yi ta bar falon don fa Abdul ɗin ya kai ta maƙura. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi ta har bedroom ɗin yana ci gaba da mata magiya. Sosai ya bata tausayi don ta ga alamar nadama a tattare da shi. Don haka sai ta saki murmushi ta ce, "Na yafe maka Abdul, amma ka kiyaye gaba. Don Allah ya baka mata ta gari, ga ta da natsuwa da kunya. Shawarar da zan baka shine ka kula da matarka, don a wannan zamanin kafin ka samu mai irin halayyarta da wahala." "Insha Allah zan kula Anty Mama, ku dai ku taya ni da addu'a." "Addu'a kam kullum yi maka ita muke, Allah ya maka albarka ya baka zuri'a ta gari." "Amin Mama." Hira suka shiga yi cikin daɗi. Abdul na son tambayar Ni'ima amma yana kunyar Anty Mama, daurewa ya ce, "Anty Mama, wai ina Suhaila?" Tsaf Anty Mama ta gane da biyu yake tambayar. Don haka sai ta ce tana gidan Ni'ima, tare suka tare don a lokacin kayi yaji. Zaro ido Abdul yayi ya ce, "Anty Mama, Ni'ima ta tare ne a gidan?" "I, yau kwana 4 kenan." Shiru Abdul yayi don tabbas ya san ya aikata kuskure. Saurin kauda shirin yayi ya soma ba Anty Mama labarin wajen aikinsa da ƙarin matsayin da ya samu. Fatan alkhairi Anty Mama ta yi masa. Ya kamata fa Ka tafi gida, dare yayi fa. I, yanzu zan tafi insha Allah. Ya ƙarasa maganar yana tashi tsaye, dama ya ƙosa ya ga Ni'ima da Fasmir. Sallama ya yi wa Anty Mama ya bar falon. Yana fita ya sa masu aikin gidan suka kwashe tsarabar da ya kawo musu ya kai wa Anty Maman. Cikin tsantsar farin ciki yake tuƙa motar har ya isa gida lafiya. Horn yayi cikin sauri, gateman ya buɗe masa gate ɗin. Masha Allah, shine abin da ya furta lokacin da ya shaƙi iskar gidan. Ko ina na gidan globe ne ya haska, kai ka ce rana ce don haske. Parking yayi sannan ya fita daga motar, wajen gateman ɗin ya nufa. Cikin sauri ya soma gaida shi. Abdul ya saki murmushi tare da amsawa. Kuɗi ya zaro ya miƙa ma mai gadin, sannan ya kama hanyar da zai sada shi daga cikin. Kuɗi ya zaro ya miƙa wa mai gadin, sannan ya kama hanyar da zai sada shi da cikin gidan. Sai da ya buga ƙofa, don har sun rufe ƙofa, Suhaila da ke kallo a falo ta taso tare da buɗewa. Ganin Abdul ya sa ta sakin murmushi tare da bashi hanya ya shiga falon. Sannu da dawowa yayanmu. Yauwa, ya faɗa yana ci gaba da tafiya. Rufe ƙofar ta yi ta koma tare da zama don ci gaba da kallon ta har ya soma taka bene, sai kuma ya waiwayo ya ce, "Ina Ni'ima take ne? Na ga ban ganta ba." "Tana sama," shine amsar da Suhaila ta bashi. Da kai ya amsa sannan ya ci gaba da hawan. Bedroom ɗin da ya zama mallakinsa ya shiga, sai da ya yi wanka tare da sallar isha'i, sannan ya shirya cikin kayan baccinsa, don tabbas a yadda yake mararin Ni'ima, in fa ya je inda take to ba zai iya komai ba. Falo ya dawo don ɗaukar fresh milk saboda tsabar yunwar da yake ji. Har lokacin Suhaila na falo. "Ke, zaman me kike har yanzu baki je kin kwanta ba?" "Yayan mu, kallo fa nake yi, in na gama ai zan je na kwanta." Da kafaɗa daga kafaɗa yayi sannan ya koma saman. Wannan karan ɗakin da yake tunanin nan ne na Ni'ima ya nufa. Ni'ima na zaune da Fasmir a jikinta tana shayar da shi. Abdul ya yi sallama, ɗago da kai ta yi cikin mamakin ganinsa. Amsa mata ya yi sai da ya kuma kurɓar fresh milk ɗin kana ya ƙarasa wajen da take zaune a bakin gado. Murmushi ya yi ya ce, "Baby, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" "Hmm kawai," Ni'ima ta ce. "Yaushe ka shigo ne? Ban ji motsi ba." Ya ce, "Yanzu, ban jima da shigowa ba." Kai yayanmu zai iya ƙwarewa fa. Tom, na bari. Yanzu dai ya na same ku? Ya Fasmir? Na ga ya ƙara girma kamar ba shi ba. "Lafiya lau. Ya gajiyar hanya? Ya kuma fushin da ake da mu?" Kai baby, ni fa bana fushi da ku, please bar maganar nan. "A'a wallahi fa Abban Fasmir, kana fushi da mu. Rabon da na ganka ko jin muryarka tun bayan suna, wallahi na yi mamaki matuƙa. Yanzu dai please ki yi min afuwa. Na san na aikata kuskure, amma insha Allah ba zai kuma faruwa ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Ni'ima ta yi maganar tana kwantar da Fasmir wanda ya yi bacci. Ɗaukar yaron Abdul yayi yana ƙare masa kallo cikin so da ƙauna. Ɗago da kai yayi yana kallon kyau da Ni'ima ta yi cikin wasu riga da wando wanda suka zauna mata a jiki. Sai da ya haɗiyi miyau tare da lashe baki sannan ya ce, "Baby, yunwa fa nake ji." "Oh sorry Abban Fasmir, bari na je na haɗo maka abinci." Miƙewa yayi da Fasmir ɗin a kafaɗa ya ce, "Mu je tare. Ni fa ban son in kuma nisa da ke." Murmushi kawai Ni'ima ta yi suka jera don zuwa falon. Wannan karon ba su samu Suhaila a falon ba don ta shiga bedroom. Tsaf ta shirya masa abinci saman babban faranti sannan suka koma falon. Wani kyakkyawan kafet Ni'ima ta shimfiɗa masa ya zauna. Da kanta take ciyar da shi yana ci, Ni'ima tana masa hira har sai da ya ƙoshi sannan ta bashi. A kujerar falon ya koma, ita kuma ta soma kwashe duk kayan da ya yi amfani da shi ta gyara wajen sannan ta dawo inda yake. Jawo ta jikinsa yayi tare da rungumar ta ya ce, "Baby, I miss you fa." "I miss you too," Ni'ima ta faɗa tana kuma lafewa a jikinsa. Dan ba ƙaramin rashinsa ta yi ba. Wani magani da Anty Mama ta bata ne ya sa ta jin sha'awa sosai.
Ɗaukar Fasmir ta yi ta ce, "Bari na je na kwantar da Fasmir. Bari na je na kwantar da Fasmir." Ni'ima ta yi maganar tana tafiya, shi ma Muhammad ɗin tashi yayi suka nufi saman tare. Don shi fa so kawai yake ya samu nutsuwa da Ni'imar. Suna shiga ta kwantar da Fasmir ɗin tare da tofe shi da addu'o'i. Sannan ta nufi wardrobe ta ɗauko wasu shegun kayan bacci masu mugun ɗaukar hankali. Abdul na kallon ta har ta gama sanya kayan. "Wow baby, kin ga yadda kika yi kyau cikin wannan kayan kuwa?" Wani juyi ta yi wanda har Muhammad bai san lokacin da ya ƙarasa inda take ba. Ya mata wani kyakkyawan runguma har da sakin ajiyar zuciya. Bayan sati 3, Ni'ima ce zaune cikin wani rantsetsen kwalliya. Su huɗu ne a wajen, sai hira suke zubawa. Maryam da Hafsat sai wata ƙawar Hafsat ɗin, gaba ɗaya kaya iri ɗaya suka sanya don yau ce ake ɗaura auren Suhaila da Musaddiq. Ƙamshin turarensa kawai da ta shaƙa ta yi saurin juyawa. Rabonta da shi kwana 10 kenan, amma fa kewarsa ta yi ta. Ido suka haɗa ya sakar mata wani kyakkyawan murmushi. Riƙe yake da Fasmir, kallo ɗaya za ka yi masa ka san uba da ɗa ne, sai ta ga ya ƙara mata kyau. Cikin manyan kaya ne a jikinsa wanda suka masa kyau sosai. Daga wajen ɗaurin aure ya ƙaraso inda take, da takunsa ya ƙarasa inda suke zaunen. Gaida shi su Maryam suka soma yi, cikin sakin fuska yake amsawa. "Barka da zuwa Abban Fasmir," Ni'ima ta faɗa cikin siririyar murya. Gyara riƙon Fasmir ɗin yayi ya ce, "Ba irin wannan gaisuwar nake so ba. Please tashi mu je, yanzu za mu dawo kafin a fara tafiya wajen walima." Take Ni'ima ta fahimci abin da yake nufi. Miƙewa ta yi tare da ɗaukar jakarta ta dubi su Maryam ta ce, "Please sister, ba zan daɗe ba, in an fara ban dawo ba ku kira ni." Amsawa suka yi, sannan Ni'ima ta bi Abdul ɗin don tuni ya wuce. A hanyar fita suka haɗu da Suhaila ta ce, "Ummun Fasmir, ina za ki je yanzu fa za a fara tafiya?" "Yanzu za mu dawo da Abban Fasmir za mu fita." "Ok," shine abin da Suhaila take ta faɗa. Ita kuma Ni'ima ta wuce. Ko da suka isa gidan, soyayyarsu suka faɗa, sai da suka faranta wa juna sosai. Ni'ima kwance jikin Abdul ta shagwaɓa fuska ta ce, "Please Abban Fasmir, ka bar ni haka, mu tafi wajen walimar nan. Baby, bar ni in huta. Na kwana biyu ban gana da kayana ba. Yanzu kuwa dole na bashi kulawa." "Ba za mu je wajen walimar ba, ai muna da films ɗin wa'azi a gidan, ki sa ki kalla." Kuka Ni'ima ta sakar masa don ta ga gaske ba zai bar ta ba, balle su je wajen walimar. Gashi su Maryam sai kiran wayarta suke yi, ai sai kuma ta kuma ƙara fashewa da kuka. Ganin ta fara kuka ya bar ta ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, ki yi maza ki shirya sai mu tafi." Da sauri Ni'ima ta tashi tare da manna masa kiss a kumatu ta ce, "Yauwa Abban Fasmir, na gode." Murmushi ya saki tare da girgiza kai, burin shi har kullum ya ga Ni'ima cikin farin ciki. Toilet ya faɗa da yin wanka da yake a bedroom ɗin sa suka yada zango. Haka aka yi bikin Suhaila aka gama cikin kwanciyar hankali. Wani mutum ne zaune a gaban Alhaji Yusuf, kansa a ƙasa, idonsa yana zubar da hawaye, cikin muryar tausayi ya ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi na san na ɓata maka rai, na ci amanarka. Amma tun a duniya har Allah ya nuna min ishara, don kuwa na cutar da ‘yarka Zainab, na juya mata baya a lokacin da ya kamata na tallafe ta, matata Hajji take zuga ni har na je na aikata duk wannan kuskuren. Har ta sa ni na sayar da gidanka a lokacin da Zainab ke ciwon naƙuda. Daga ƙarshe kuma ta cuce ni don ita ta kwashe kuɗin, don Allah ka yafe min." Girgiza kai Alhaji Yusuf yayi ya ce, "Wallahi Habibu babu komai. Ai Zainab ‘yarka ce, kuma wannan abu ya zama ƙaddara wanda ya riga fata. Don haka na yafe maka tunda har ka gane gaskiya." Haka ya roƙi Mami, take ta yafe masa don ta tabbatar ba ƙaramin wuya Baba Habibu ya sha ba. Dan duk ya yi baƙi ya koma kamar wani tsoho. Ita fa da sam bata gane shi ba don ya sauya sosai. Masha Allah da wannan family masu saurin yafiya ga duk wanda ya zalunce su.
Bayan shekara 5, wasu kyawawan yara na gani zaune cikin wani haɗaɗɗen falo suna ta wasan su da kayan wasa. Ni'ima na ga ta fito hannunta sarƙe da na Abdul cikin shiga ta alfarma, sun yi kyau har sun gaji. Baby, kalli yaranki ko su Baby, kalli yaranki ko su damu da mu sun kasa sun Baby, kalli yaranki ko su damu da mu sun tasa kayan wasa a gaba. Murmushi ta yi ta ce, "Ai Fasmir ba shi da matsala, amma bari ka ga Yumna yanzu za ka ga ta nufo mu." Tun kan ta gama rufe baki, 'yar kyakkyawar yarinyar ta ƙaraso wajen su cikin tafiyarta. Ɗaukar ta Abdul yayi ya ce, "Iye antin mamana, wato ke kin faye son iyaye." Yumna ita ce 'yar da Ni'ima ta kuma haifa wacce ta ci suna anti mama. Yaran su biyu kenan, yara 'yan gata. Zuwa wannan lokacin tuni Ni'ima ta koma school. Shi ma Fasmir ganin su Ni'ima da sauri ya ƙarasa wajen su yana faɗin, "Mommy." Gaba ɗaya Abdul ya rungume su a jikinsa cikin jin daɗi da godiyan Allah da ya bashi mata ta gari ta haifa masa 'ya'ya masu kyau. Duk inda suka shiga son su ake. Alhamdulillah. To a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ni'ima. A nan muka sauke shi insha Allah. Alkhairan da ke cikin shi Allah ya tabbatar mana da su. Masha Allah, mu kasance lafiya.